Al'umma 'yan Nijar mazauna ƙasashen waje suna ta kawo tasa gudunmawar kuɗaɗe zuwa ga gidauniya ta ƙasa da aka girka domin karɓar agajin FSSP. Hukuma mai jagora Madam Bura Rakki Jarmakwai. Jaridar Le Sahel Quotidien ta ce jimillar maƙudan kuɗaɗe sefa miliyan 5 ne 'yan Nijar mazauna ƙasar China suka kawo a matsayin tasu gudunmawa domin agazawa tafiyar wannan kyakkyawar aniya ta ceton ƙasar Nijar. Gashi kuma dama a ranar 5 ga watan Satumbar da ya shuɗe, duk dai wannan al'umma ta 'yan Nijar da ke zaune a ƙasar China ta kawo kuɗi sefa miliyan 1 da jika 500 zuwa ga 'yan zaman dirshi, ƙungiyoyi 'yan gwagwarmaya waɗanda ke Rond-Point Escadrille. A jimilce kenan sun kama kuɗi sefa miliyan 6.5 waɗanda 'yan Nijar na ƙasar China suka bado a matsayin gudunmawa, wanda a yanzu haka babbar jagorar wannan gidauniya ta FSSP, Madam Bura Rakki Jarmakwai, tare da sauran mambobin wannan gidauniyar suke ta lullunka zaman tarurruka na bayyana tsarin ayyukan da suka rataya a wuyan wannan gidauniya, wato ta yadda al'ummar ƙasar Nijar baki ɗaya za ta fahimta da kawo nata goyon baya ga kyakkyawar anniyar burin da aka sawa gaba a cikin wannan kyakkyawan tsari. To shin wai ma jama'a ku dakata, shin a cikin al'ummar wannan ƙasa ta Nijar, shin waye ake ganin cewa zai iya jagorancin majalisar shawara ta ƙasa ne kai wadda ake shirin kafawa nan gaba? Tambaya ce wadda jaridar La Roue de l'Histoire ta azawa kanta a wannan mako. Jaridar ta bugo sunaye da hotunan waɗansu 'yan ƙasa a kan shafinta na farko, waɗanda ake hasashen cewa da raɗe-raɗi mai yiwuwa a cikinsu ne za a samun shugaba jagora na wannan majalisar shawara ta ƙasa CCN. To sai dai jaridar ta ce a yanzu haka ayoyin tambaya da dama ne al'ummar wannan ƙasa ke ta'azawa kanta, wato cewa shin wai irin tsarin da aka yi a 2010 ne za a yi lokacin mulkin riƙon ƙwaryar CSRD na Salihu Jibbo, inda majalisar ta ƙwamshi biro mai mambobi uku, ta ƙwamshi mambobi 121? Shin shugaban hukumar ta CNSP ne zai naɗa jagoran majalisar shawarar da kanshi, ko ko bari zai yi su mambobin da za a naɗawa da kansu su kawo buran majalisar ne kai? To shin ita wannan majalisar shawara mambobi nawa ne za ta kumsa? Ta ce a yanzu haka dai jama'ar wannan ƙasar yawanci na cewa ba mamaki shugaban mulkin riƙon ƙwaryar da kan shi ne zai naɗa jagoran wannan majalisar shawara ta ƙasa, wanda yanzu haka sunayen mutane guda uku ne na 'yan farar hula ake ta ƙarfafa cewa a cikin su ne za a samun jagoran wannan majalisa. Wato cewa da ko dai Nuhu Arzika, jagoran ƙungiyar MPCR, ko kuma Ali Idrisa, jagoran ƙungiyar Rotab, ko kuma Isuhu Bubakar Kado Magaji, masani tattalin arziki, tsohon Sufeto General na ƙasa. Ta ce kuma akwai wani babban soji guda, General mai ritaya Munkaila Isa, ɗan siyasa, shugaban jam'iyyar Anema Bani Zumbu, wanda shi ma ana zancen cewa ba mamaki shi ne zai jagoranci wannan majalisa. Haka zalika jaridar ta ce akwai tsohon firaminista Brigi Rafini, wanda shi ma ana kishin kishin cewa ba mamaki shi ne za a damƙa wa jagorancin wannan majalisa. Sannan ta ce akwai shugaban jam'iyyar PJD hakika Muhammad Hamisu Mummuni, wanda shi ma ake zancen cewa mai yiwuwa shi ne zai kasancewa jagoran wannan majalisa. A kai jama'a kuma dakata, ga wata sabuwa ta samu. Jaridar Le Horizon ta ce a zancen da ake yi yanzu haka cewa ake wai da Hama Amadou da Saini Umaru da Abuba Albade da Umar Hamidu Ladan Cana wai ga alama suna shirin haƙa wani sabon ƙawance na siyasa a cikin wannan ƙasa. Jaridar ta ce to yau ga alama kashedi da jan kunnuwan da majalisar CNSP ta yi na dakatar da duk waɗansu harkokin siyasa a wannan lokacin cikin wannan ƙasa ta Nijar ba su shiga kunnuwan waɗansu 'yan siyasa ba. Jarida ta ce yau malam ga alama waɗansu manyan jigogin jam'iyyun siyasar sun matsu, a mace suke da kwaɗayin neman dawowa a kan karigan mulkin ƙasa, saboda ta ce daman kasan duk bakin da ya taɓa ɗanɗana tsotsaya ba zai taɓa mantawa da garɗin nono ba. Jarida ta ce yau duka-duka daga ranar 26 ga watan Juli zuwa ranar 20 ga watan Satumbar wanda ya shuɗe ne, 'yan makonni bayan afkuwar wannan juyin mulkin na CNSP, tuni wai aka samu bayyanar wani kwamiti, kwamitin nazari da tattaunawa da juna, wai na neman haɗin kai, neman haɗin gwiwa, tahiya tare guri ɗaya cikin ƙawance na siyasa.
Sheba. Jarida ta ce to a cikin bayanan kundin da ta samu ga hannunta na ita wannan anniya, Almustapha Garba shine shugaban wannan kwamiti, kana kuma shine wakilin MNSD Nasara. Isa Kanga shine kakakin wannan kwamiti, kana kuma shine wakilin jam'iyyar Moden Lumana Afirka. Shaibu Mamman da Abdulaziz Muntaga su ne wakilan jam'iyyar MPR Jamhuriya da jam'iyyar Amin Amin a cikin wannan kwamitin kahuwar wannan ƙawancen. Ta ce sai nan zuwa gaba ne maye-mayan jigogin na su waɗannan jam'iyyun siyasar za su tantancewa su tsaye da makomar tahiyar wannan ƙawance, wato cewa da Seini Oumarou, Hama Amadou, Abuba Albade da Umar Chana. Daɗa yaya za ta kasancewa kenan? Amsa a gaba. A jaridar Telehorison, lahiya uwar jiki. Yau malam, a wannan zamani na yanzu fa ƙwarai kowa ya san cewa jama'a na mu'amala da mahassada, jama'a na yin gamo da masu kambun ido da masu kambun baka, fama da sihirce-sihirce da shahin shaidannan iskoki. To a game da haka ne, kamar da yadda ya saba, Group Albadir, kamfanin Albadir mai faɗi ka tashin ba da tashi gudunmawa akan sha'anin tattali da kariyar lahiyar jikin al'umma, tare da ban hannun ƙwararrun masana, suka fiddo wani ingantaccen sabon tsari na feshin sinadarin maganin kariya, kariyar iyali cikin gidaje ko gurin aiki. Buro, wato sinadarin maganin kariya ne na feshi a cikin gidaje wanda aka sarrafa da ayoyin Alkur'ani mai girma da hadisan Annabi Muhammad manzo sallallahu alaihi wa sallama, wato irin yadda za a yi a magance tarin matsaloli da ake fama da su a cikin gidaje, kamar su miyagun mafalki da na kariyar yara daga hirgita ko kuma tsoro, wato irin wannan fargaba ta ka gani a cikin gida, ka kunna wutar lantarki an kashe, ko ka kashe a kunna, haka zalika talabijin ka kashe a kunna, alhali ko ba kowa kusan ka, ko ka shi an buɗe ƙofar ɗaki an rufe, ka ga ba kowa gurin. Kai dai malam, matsaloli irin na fama da shaɗannu a cikin gida, musamman ma dai a cikin sabbin gidajen da ake ginawa, yana da kyau a ce an nemi tsari kamun a shiga ta hanyar yin feshin wannan magani na Butik Albadir, sinadarin kariya na Butik Albadir, Yamai, dab da Meri Garage. Ga sanan tarin matsaloli daban-daban, kaga kowane lokaci matsaloli ba su karewa tsakanin miji da mata a cikin gida, da rashin samun bacci a wadace, ka yi ajiya a swace, ka kasa sanin yaya aka yi. To kai magidanci, da zaran ka shi afkuwar irin waɗannan matsaloli a cikin gidanka, to kokarta ka yi tanadin irin wannan sinadarin maganin feshi, a yi maka wannan aikin feshi a cikin gida ko a gurin aiki domin kariyar kai da kariyar iyali. Kwarai kau, take yanke ne malam, da an yi maka wannan feshin maganin a gurin aiki ko a gida, cikin gidaje malam, a bi lunguna lunguna a feffeshe, a daga wannan rido da wannan lungu da wannan sako, a fesa a hesa, kaga malam nan da nan duk wani tarin shaidannu, miyagun iskoki da matsaloli na jinni cikin gidaje za a magance su da yarda Allah, tare da ƙwararrun ma'aikata na Butik Albadir. Malam, abubuwa da dama da jama'a suke fama da su, za ka ga mata ba ta iya zama cikin gida, wani lokacin in tana cikin gida ba kwanciyar hankali, da ta hita waje sai ta ji lahiya lau. To kenan kaga irin haka in tana faruwa, to shi wannan gida yana buƙatar a dubi sha'anin shi, musamman ma dai malam a cikin sabbin gidajen da ake ginawa da sauran gidajen da mutane suke zanne a ciki. Wani lokacin sirkulle da sihirce-sihirce suna na a ɓoye da waɗansu tarin abubuwan da mutane ba su sani ba. Wani lokacin ma ba wai a cikin gida kaɗai ba, hatta da a gurin aiki, buro, sai ka ga mutum ya zo buro gurin aiki baya iya yin komai, aikin komai bai iya yi. A nan ma ne zaka ganin ya kama buro ya rihe ya tahiya shi, saboda bai iya zama a gurin aikin. To da zaran kaga haka ba banza ba. To irin makamancin hakan da dai sauran ababe kala kala ga sanin suke damuwar jama'a, da zaran sun wakana ko sun bayyana, kar a yi tantama, sai a kwankwasa ƙofar Butik Albadir, za a samun biyan buƙata da kariya ta musamman da yarda Allah a cikin ƙarfin Ubangiji.